Bayin Allah masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kar amanta dai har yanzu muna nan wannan babi namu na mubadara, kuma muƙaddimarsa muke ciki har yanzu. Makon da ya wuce ina magana ne akan ihsani. Na faɗi cewa ihsanin nan kala biyu ne. Akwai ihsani wanda tsakaninka da Ubangijinka ne, shine ka bauta mishi kamar kana ganin shi, idan ba ka ganinsa shi Ubangiji yana kallon ka. Shine ka samu tsantagarar ikhlasi a cikin aikinka. Maka dawo kaso na biyu shine ka taimaka wa mutane. Mun ci ana taimakon mutane ta hanyar magana, ana taimakon mutane ta hanyar aiki. To mun yi wannan. Daga cikin taimakon da ake mutane aiki shine kaso na uku zan faɗa, shine watan ka taimaka ka hana ɗan uwanka barna irin wacce Allah baya so. In ka ɗan uwanka mace ko namiji, mace ki taimaka mai yar uwarki mace ta hanyar nasiha, bar ki hana ta ma yin barnar. Ɗa namiji ka hana ɗan uwanka namiji barna, bar ka yi ƙoƙarin ka sa ƙarfinka in kana iyawa a matsayinka na hukuma, in baka iyawa ka yi magana ka ce ba ta da kyau. Watan irin wannan abubuwa sun bayyana ƙarara. Babu abin da ka taimaka mutum a duniya kamar a ce ka hana shi yin barna. Kaga a ce ƙawa, watan ta hana ƙawa barna ta hanyar nasiha, ta ce mata ka kinga gulma ba ta da kyau, zaluntar miji da mummunan addu'a ba su da kyau, domin ba ki iya sanin miji garkuwa ne a bayan ƙasa sai in baki da shi. Watan baki san daɗin miji ba, amma tambayi bazawara ko wacce aka bari aka mutu aka barta. Wallahi kwanakin baya ina karatu da nake faɗin irin wa'innan darussa, wata mata take cewa wallahi malam ba mu san daɗin miji ba sai na mai mutu. Ashe muke gane ashe idan mutum bai da miji to musiba ce akan shi. To kin haihu 'ya'yanki 7 ko 8, miji ya tafi ya baki, wa zai aure ki kuma? Allahumma sai in kin yi kuɗi, shi ko zai aure ki kuɗin zai aura ba ke ba, ya canja kuɗin kuma ya sake ki. Kullum abin da ya shi ne za a ki mutu da sauri ya ɗebi rabansa. Ashe uba kariya ce, garkuwa ce a gida, ko da kana ganin bai da ko sisi, amma ran da baya nan za a gane kurakuranka. Akwai masu ƙyale ka kadai dan babanka na nan. Saboda ka yan uwa, kar ka yadda ka zama baka taimakon al'ummarka. Manzon Allah ya cewa watan khairun nasi anfa'ahum linnas, wanda yafi kowa alkhairi a cikin al'umma shine wanda al'umma take amfano da shi. Ka taimaka musu da kowane irin bagiren taimako. Wannan ke sanyawa a taimakon da ake ma ɗan adam na duniya wanda yafi komai girma shine ka hana shi barna. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi ingantacce, yana cewa unsuru akhaka zaliman aw mazluman, ya ce ka taimaka ma ɗan uwanka a matsayinsa na azzalimi ko wanda aka zalunta. Sabai suka ce manzon Allah mun ji wannan an zalunce sa ne ba matsala, mun sai za a taimaka mishi, an ƙwace kuɗinsa ne, an yi kaza an yi kaza, za mu taimaka mishi. To amma manzon Allah wanda kuma shi azzalimi ne fa, ya za mu taimaka mishi? Sai manzon Allah ya yi furuci da wata kalma kyakkyawa wadda kake iya ganewa, ya ce an tamna'ahu min zulmi, watan to kai ƙoƙari ka hana shi zalunci. Ashe kullum ina faɗar, na je wani gidan watan kangarurin yara a Kaduna, da nake musu wa'azi ce kun gani wasu yaran suna ɗaure da kaca, wasu mashaya ne, wani ya kashe wani, wani ya yi kaza, duk an kawo su, shekarun ba su wuce 15 ba, wasu 16 ba, a kai su prison ba. Sai na ce wallahi billahi wa'in suka kawo kunan suka ɗaure ku, taimakon ku suka yi, taimako ne.
Ko ba komai sun hana ku wannan barnar. Ashe ba wai laifi ba ne a ɗaure ka, hukuma ta ɗaure ka idan ka zama kangarare har sai ka gyattu. Domin gidan dama gidan sunan shi gidan gyaran hali, ba gidan azaba ba ne. Gyara ka ake so a yi. Saboda haka yan uwa, sai annabi ya ce to ka hana su wannan hana wadda za ka yi mai ta wannan barnar, ai ka taimake shi. Idan ka taimake shi ka hana shi wannan barnar, babu shakka an samu nasara. Ya ce kai ba wannan kaɗai ba, abu mafi mahimmanci shine watan ka mu'amalanci mutane cewa kullum wani alkhairi ya zo to a saka a ciki kai ma ka taimaka. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Fatahsinun ilaihim bi qadri ma tastati, ka taimaka musu da gwargwadon abin da kake iyawa, ba sai ka dora ma kanka abin da baka iya ba. Su irin wa'annan mutane da zaka taimake su to akwai alkhairi a ciki. Daga cikin ayoyin da malam ya ƙara kawowa wajen yin aiki na kirki to shine ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim. Wata shine siffofin wa'ancan mutane muhsinin, shine idan suka aikata ma Allah aiki, watan wa idza fa'alu fahisha, idan suka yi barna abinda ka san Allah ta'ala baya so, aw zalamu anfusahum, ko kuma a'a suka zalunci kawunansu, nan take zakarullah sai su ambaci Ubangiji. Su ba sa yin sanya ka ce in bari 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 sai an jima, tunda yanzu na zagi Allah a gabanka dan karka ce ba jarumi ba ne ni, to bari in koma in tayi. A'a, nan take kake komawa ka ambaci abin da Allah ke so. Fastaghfiru li dhunubihim, sai su koma watan ainihin su nemi yafiya daga wajen Allah. Wallazina idza fa'alu fahisha, wa'inda suke ainihin su aiwatar da aikin alfasha. Alfasha shine duk abin da ka san Allah baya so kuma ka san baya sha'awata, daga cikin zunubai, manya-manyan zunubai, zina, luwaɗi, shan giya, maɗugo, kisan kai, kidnapping da sauransu. Duk irin wannan abubuwan Allah baya son su. Duk irin wa'annan Allah baya so. Aw zalamu anfusahum, ko kuma dan adam mutum ya zalunci kansa da kansa. Menene? Shine kamar yayi barna da kansa, yayi abin da ya san Allah baya so, kuma kansa yake cuta fa ba wani ba. A lokacin idan sun yi haka, zakarullah, sai su koma su tuna da girman Ubangiji, su yi tunani akan azabar da Allah ya yi tanaji ga duk mutumin da ya yi irin wannan barnar, sai ya tuba ya koma ga Allah. Bayan Allah, ina so in ƙare mu da wata kalma. Wannan kalmar ɗaya ce. Ku duba yadda Allah ta'ala ya sanya mu ɗan adam kariya bisa abin da ake a da. Da idan mutum Allah ya azurta shi da yarinya mace, sai ya kashe ta. Wannan macen da aka haifa ta mutu ko kashe ta ba fa laifinta ba ne, ba ita ba ce mai laifi. Kai ne ka sanya ka haifa kuma ka zo kashe. Ku duba abin da muke a yanzu. Wancan wurin ɗincin da aka ce ka kashe mutum, ka kashe yarinyar nan, gobe kiyama za ta taso ce baba lima katalta ne, mene ma kashe ni? Shine Qur'ani ke baka labari. Ita mau'udan nan ai idza su'ilat, inda tambaye ka me kai mata, ma'ana me yasa kashe ta. To wannan abin da ake a yanzu sai aka kyala wancan, sai ka ɗauki cikin mace. Har ma wasu likitoci sun yi suna wajen ɓarar da ciki, yana cewa shi ciki ko ya kai ɗan wata 7 zai iya zuba da shi. Wallahi Dakta, ka yi tsoron Allah, kai tunani gobe kiyama ran da za a kira ka, a kira uban yarinyar nan, a kira yarinyar ko da aure ko ba aure, ta tambaye ka, ya dabib lima za au lima qataltani, mene ma kashe ni, ni mai laifi na, me na yi? Don Allah me zaka ce?
Me za ka iya gaya ma ran a lokacin nan? Ran ya zo ya tambayi uban me laifinsa? Shin shi ne ya yi zinar? Ko kuma a'a, shi ne ya ce a halicce shi bayan an haifi wasu su, don da yawa wasu matan aure ne. Sun ce a'a, su gaskiya aya sun musu yawa. Wayyo ne Allah. Wayyo Allah. Ko kuma ya ce a duk mata ne shi gaskiya in ba namiji ba ne sai dai a zubar. Da an je an yi scanning an ce namiji ne EDD kaza, sai ce a je a kashe shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To idan Allah zai maka tambaya ta gazawa irin wannan, mai za ka ce da 'ya'yan da za a kama a makaranta a kashe wasu a sako wasu? Ina ƙara kira bayan Allah masu wannan sana'a, ku tsoron Ubangiji akan kawunanku. Ku sani mu musulmai ne, 'yan uwanku ne mu. Ku yi tuntuntuni, akwai arna a wani wuri inda yake ku ba ku zuwa wurinsu, kun ba su zaman lafiya, ba ku ce musu komai ba. Amma ku nan da muke sallah da ku, mai azumi tare, mu kuka hana zaman lafiya. Kun hana mu noma, kun hana mu kiwo, kun hana mu duk wani abin za mu yi don mu samu kwanciyar hankali. Bayan Allah, kuna ganin Ubangiji zai ƙyale ku a haka? Fata na Allah ta'ala duk mai yin wannan abu kuma da niyyar shirya, Allah ta'ala ka shirye shi. Ya Ubangiji, idan babu niyyar shirya a ciki, Allah ka sani bayan ka ne, duk yanda ka yi so da su ka yi kafin mu sanin yanda ya kamata ka yi musu. A wannan ya sanya nake faɗa, ina cewa watan idan mutum ya zalunci kansa, to babu shakka ya kamata ya tuntuni akan wannan ukubar da ake tsammani za a yi mishi, to sai ya dawo ya tuba, ya komo zuwa ga abin da Allah ke so. Ta hanya biyu ake son wannan magana. Fa bi dhkurullaha min wajhaini, suna ambaton Ubangiji ta hanya guda biyu. Hanyar farko, min haythul azma wal uquba, suna ambaton Ubangiji, suna tunanin Allah ta hanyar farko girma. Allah ta'ala cancanta a tuba idan an saba mishi. Na biyu, ta hanyar uquba, ainihin watan uquban nan, watan Allah ta'ala shine yake da abin da zai iya magana kuma ya gara ka, kuma ga shugabanci ga girman. To idan aka samu wannan ma'ana wajaluna wa yabkhaluna wa yastaghfirun, sai dan adam ya koma ya kaskantar da kanshi, ya nemi gafarar Ubangiji. To in ya samu wannan, babu shakka ana neman, ana sa ran zai samu dacewa. Saboda haka a wannan bagiran zan tsaya kaɗan, za mu yi ɗan hutun rabin lokaci sai mun dawo da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.